Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 7. Ammi ta tsaye da cin abincin da take ta kalli Hajiya ƙarama. Na nan da ban isa in sa aiki ba? Ko kofi na ce mata ta ɗauko min sai ta ce da ni ta gaji ko jikinta na mata ciwo. Bula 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 iskanci dai gashi nan kala kala. Tun ɗazu nake fama da yarinyar nan akan ta ɗauko min abinci na ci a ɗaki, wai ta ce min ƙafarta na mata ciwo. Na ce ta je waje ta kira min wasu daga cikin masu aikin ya kawo min abincin ɗaki, don ba na son na fita waje. Amma yarinyar nan fur ta ce min wai ƙafarta ce take mata ciwo ba za ta iya sauka ƙasa ba. Shi ne yanzu ni take tunanin zan canza mata direba saboda wani son zuciyarta? Ni kuma sai na yi saboda ita ta haife mu? Shiru Hajiya ƙarama ta yi. Ita kanta ta san idan ta halin na za abu babu mai mata wani abu. Domin ko ita da take mata gata bata isa ta sa ta aiki ta yi ba. Wani lokacin ko cewa ta ɗauko mata abu sai ta ce mata kaza na mata ciwo ko ba za ta iya tashi ba. Gurin mai martaba zan je na faɗa masa. Ai shi wallahi komai na ce ina so yi min yake tunda shi yana so na. Nana ta faɗa cikin ɗaga murya dan Ammi ta jiyo ta. Domin akwai tazara tsakanin falon da dining room ɗin. Ammi ta jiyo daga inda take zaune tana nuna Nana da yatsa da fuskarta da ke nuna babu wasa a tattare da ita. Kin fi kowa sanin halin da mai martaba yake ciki. Wallahi ko da wasa kika kuskura kika taɓa ƙofar ɗakinsa da sunan yi masa complain sai na mugun ɓata miki rai. Kuma ki gwada ki gani. Da tashi ta fice tana kuka kamar gaske. Zainab ki daina biyo Nana kuna ƙara lalata ta. Duk abin da take da gangan take yin shi, daɗi ne mata yawa. Ami ta faɗa ba tare da ta kalle ta ba, domin har cikin ranta ba ta jin daɗin yadda Hajiya ƙarama, Shatima da Hajiya babba suke manana. Hajiya ƙarama ta yi murmushi tana miƙewa tsaye. Ai mun kusa dai mu bar miki gidanki Ammi. Ina yin aure zan ɗauke Nana mu tare a can. Auren da babu rana? Ammi ta faɗa tana taɓe baki. Sai Hajiya ƙarama ta yi dariya. A'a, da akwai rana mana Ammi. An kusa ai dan na samu wanda nake so. Ammi ta kalle ta. Da gaske? Wallahi Ammi, yana da mata da yara uku. Ban dai san sunansa na gaskiya ba, amma dai ya mun. Ban faɗa mishi ba, amma dai nan ba da daɗewa ba zan sanar da shi ina son shi, kuma zan aure shi da gaske. Magana Zainab take kamar abin da take faɗa ba komai ba ne. Ammi ko kallonta take irin kallon nan na mamaki da tunani. Ke za ki ce kina son shi? Ban gane ba. Eh mana, ai normal ne Ammi. Tana faɗar hakan ta miƙe ta nufi hanyar sauka ƙasa. Dan ba ta son ta zauna Ammin ta fara karanta mata wasu harfa da ba za ta iya haɗa su ta tada ba. Tana saukowa ta nufi ɗaya benen da zai sada ta da ɓangarenta da na mahaifiyarta. Kamar ta wuce ɗakinta sai kuma ta nufi ɗakin mahaifiyar tata. Zaune ta same ta, hannunta riƙe da wuri. Sai dai ganin Zainab ɗin ya sa ta yi saurin ɓoye wurin a bayanta. Ta kalli ‘yar tata da manyan idanuwanta da suka rine suka yi ja kamar barkono. Na faɗa miki ki daina shigo min ba sallama ko? Na manta ne. Ta faɗa hakan bayan ta zauna a kusa da ita. Sannan ta buɗe wayarta ta shiga galari. Ta kamo hoton mijin ƙawarta ta nuna mata. Iya kin ga sirikinki. A razana iya ta kalle ta, kamun dubanta ya kai gurin hoton. Sai da ta ƙare masa kallo sannan ta ɗauke kai ta haɗe rai. Shi kika zaɓo bana? Yes, kuma wannan karan da gaske auren shi zan yi. Mijin ƙawata ne, duk da dai ban faɗa masa ina son sa ba, amma zan faɗa masa kwanan nan. Zainab kenan. Kin san me yasa ake kiranki da Hajiya? Iya ta tambaya tana ƙare mata kallo. Kamun Zainab ɗin ta ce wani abu iya ta bata amsa. Saboda ina son ki zama isasshiya. Tun da aka haife ki na sa mahaifinki da kanshi ya raɗa miki sunan Zainab. Ni da kaina na miki laƙani da Hajiya. Sai dai ganin akwai wata hajiyar matar mai martaba ta biyu yasa ake kiranki da Hajiya ƙarama. Don haka a komai ki isa, kuma ki amsa sunanki. Yadda mahaifiyar Shatima take matar sarki kuma uwar Yarima da Gimbiya, ke ma ki taka wannan matsayin. Zainab ta tsotsi alawa da ke bakinta tana jin maganar iya na wuce mata ta bayan kunne. Iya ba mu da gadon sarautar nan fa kar ki manta. Kuma ni bana son wani an mutu an dawo. Daga ƙarshe dai na samu miji kuma zan aure shi. Magana ta ƙare. Tana gama faɗan hakan ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin, dan ba gane yaren mahaifiyar ta take ba. Iya ta bi ta da kallo har ta fice, sannan ta yi murmushi, ta fito da wurin da ke ɓoye a bayanta. Ba ki da miji a waje Zainab, mijinki a cikin masarautar nan yake. Idan ba mu da gadon sarauta, to ya kamata jikokinmu su gaji sarauta. Ta ƙarasa tana ɗaga wani baƙin ƙullin da aka naɗe da zare kamar laya, ta matsa shi. Mai martaba ko Labib? Ta tambayi kanta, tambayar da ita kaɗai ta san amsarta tana lasar baki. Falmata. Salamu alaikum, wai ana sallama da Falmata a waje. Almajiri ya faɗa yana tsaye daga bakin ƙofar gidan. Falmata aka ce ko Naja? Falmata, ya amsa mata.
Sai da ta yi kamar ta ce aje a ce ba za ta zo ba, sai kuma ta tuna da 'yan kuɗin da take shigo mata da su na zancen. Tashi ki tafi. Falmata kamar jira take, ana faɗar hakan ta yi saurin miƙewa, ta sa hijabinta ta fice. Tun ba ta ja tsaki. Ni wannan abu mamaki yake bani. Kamar a ƙasa nake zubarwa? A maimakon abu ya ragu sai ƙaruwa yake, na Naja kuma na raguwa? Ta faɗa a hankali tana mamakin lamarin Falmata. Da mugun fara'a Falmata ta fito, don ta san mai kiran nata Maniru ne. Har zumuɗin zuwansa take, saboda yana kunna mata waƙar Salim M2, audio da bidiyo. Wannan ya sa duk cikin samarinta tafi ƙaunarsa. Sai da ta fara masa sallama ya amsa mata. Suka gaisa, sannan ya zauna a dakalin da ke ƙofar gidan, suka dasa hira. Can kuma ya kunna mata wani sabon bidiyo na M2 ɗin da ya fitar. Tsabar zumuɗi da farin ciki sai da ta ji kamar ta rungume shi. Bayan sun gama zance ne ya bata 300 da lemon yanka a leda. Cikin kunya ta karɓa, har ga Allah ba ta son karɓa abu a hannun wani. Sai dai ta san idan ta koma gidan ba tare da komai ba, tun ba za ta iya mata faɗa ko mata da keta. Cikin nutsuwa ta shigo cikin gidan, ta nufi inda Tumba take ta aje mata ledar lemon a gabanta, sannan ta miƙa mata kuɗin da hannu biyu. Gashi ya bani. Kallanta kawai Tumba take, kallo irin na mamakin yadda take tsallake duk wani abu da take mata. Umma, Falmata ta kira sunanta, ganin kamar bata ma san tana miƙa mata kuɗin ba. Sai a lokacin ta dawo hayyacinta, ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta karɓi kuɗin, ta kuma kalli ledar. Ɗauki ɗaya. Cikin ladabi Falmata ta sa hannu ta ɗauki leman ɗaya, kamar yadda ta bata umarni, ta nufi ɗakinsu. Tana shiga ta yi shirin bacci, babu komai a fuskarta sai murmushi. Yau kamar ta fes, ta ga sabon bidiyon M2. Har ta kwanta sai kuma ta tashi tana rera waƙarsa a hankali, tana rawa tana kallon inuwarta da kendir ya haska. Sai ka rantse da Allah ba Falmata ba ce, yarinya da ko a hanya ka haɗu da ita, ba za ka taɓa sa ran tana magana ba. Sai da ta ji motsin shigowar Naja sannan ta yi addu'ar bacci ta kwanta. Washe gari kamar koyaushe, sai da ta gama komai sannan ta shiga ta yi wanka, ta sa wasu tufafin, ta fito ta sha kokon da Tumba ta dama. Kamin ta sake miƙa mata wani rubutun ta karɓa ta sha da bismillah, sannan ta fito ta kama hanya zuwa gurin aikinta. Tana tafi a nutse, kana kallon ta ka ga nutsatsiyar yarinya mai kamala da tarbiyya. Ba ta yi mamakin sake karo da Iya a harabar gidan ba, domin kusan kullum sai ta ganta a gidan. Duk da bata san aikinta ba ko alaƙarta da masarautar, amma ta tabbatar ɗin ita wata babba ce a ciki. Ta gaishe ta kamar yadda ta saba, sai dai Iya bata amsa mata ba, dan yau ko kallon inda Falmatan ma take ba ta sanyi. Sai da ta gaishe da kowa sannan ta wuce cikin gidan. A tsanake ta hau benen da ke sada mutum da falon Ammi, sannan ta danna ƙararrawar ƙofar. Bayan kamar minti 5 Shatima ya buɗe mata ƙofar. Wani irin jan numfashi Falmata ta yi, da ya mutuwa tsaye a gurin tana kallon Shatima. Idanta a waje, kamar irin kaga wanda ka daɗe baka haɗu da shi ba, ko kuma kake mafarkin gani. Ba ido kaɗai ba, har da bakinta a buɗe yake. Shatima kam sakin ƙofar ya dawo falo ya zauna, ya ci gaba da taɓa wayarsa. Dama in dai shine zai ce mata ta shigo ko ya tambaye ta abin da take so, sai dai ta shekara a gurin. Buɗewar mata yi sa'a ne yana tsaye a jikin ƙofar. Ƙafarta ta sako ta shigo cikin falon tana ci gaba da kallonsa, kamun kuma idonta ya sauka a gurin Hajiya ƙarama wacce ke kallonta. Wani irin kallo take musu kamar bata taɓa ganin mutane ba. Ita a rayuwarta bata taɓa ganin farin mutum da farinsa ke haska sosai kamar Shatima ba. Gaba ɗaya kallon Balarabe ma take masa. San bata yadda ba Fulatanin mutum take kallo ba. Ta kalli fatata da take baƙa, ta sake kallon Shatima. Ba farin ba, ko gashin kansa da yake gyara abin kallo ne. Ga wani dogon hanci kamar biro. Kai ko cikin Larabawan ma wannan na musamman ne. Shi ne abin da zuciyarta take raya mata. Me kike so? Hajiya ƙarama ta tambaya. A lokacin ne Falmata ta ƙara rikicewa, ta rasa abin da za ta ce. Gaishe su za ta fara yi ko faɗa musu abin da ya kawo ta. Tunda take zuwa gidan bata taɓa karo da ɗaya daga cikinsu ba sai yau. Har gara ma Zainab jiya ta hango ta a saman bene. Sai dai bata ɗauka a kusa kyanta yayi haka ba sai yau. Me kike so? Zainab ta raka mata tsawa. A take jikin Falmata ya haurawa, sai kawai ta fashe da kuka, domin ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Easy mana, Shatima ya faɗa yana kallon Hajiya ƙarama. To ana mata magana ta yi wa mutane shiru, kuma sai kallon mutane take kamar wata mayya. I hate nonsense. Ta ƙarasa tana miƙewa tsaye ta fice daga falon, tana ta wani yatsinan fuska kamar ta ga abin ƙazanta. Baba Ware, Shatima ya kira tsohuwar yana kallon inda take riƙe da turaren wuta. Sai a lokacin Falmata ta lura da ita, da wasu masu aikin da ke can gaban plasma suna ta goge-goge. Da gudu Baba ta ƙaraso gabansa.
Allah ya ƙara maka lafiya. A tambaye ta me take so. Ya faɗa kamar baya son magana. Baba ta kalli Falmata da har lokacin kuka take haddashe sheƙa. Ta ce, ke ‘yar talakawa, faɗi ki kwashe gaisuwa kuma ki buɗe baki ki faɗa abin da kike so. Falmata na jin haka ta faɗi kwance a gurin rubda ciki, kamar an jefar da ita. Cikin murya kuka ta ce, ina kwana. Da a ce shi kaɗai ne a ɗakin, Allah kaɗai san irin dariyar da zai yi, domin ba ƙaramin dariya ta bashi ba. Sai dai ko da wasa bai nuna hakan ba, saɓanin hakan ma sai ya ƙara haɗe rai. Wace ce ita? Allah ya baka yawan rai, ita ce mai gyaran ɗakin ‘yan uku. Baba ta faɗa tana ɗaga masa hannu kamar mai gaisuwa. Ya kalli Falmata daga inda take kwance, ya ƙare mata kallo, sannan ya mata alama da ta miƙe tsaye da hannunsa. Da sauri ta tashi tana share hawayen idonta tana jiran umarni. Da ido ya mata alama da ta wuce ɗakin ta yi aikinta. Da sauri ko ta wuce. Cikin rashin nutsuwa ta yi aikin ta fito, kamar wacce ta saci wani abu haka ta riƙa leƙen falon da babu kowa, sannan ta fice. Uncle AA. Bai dai ya faɗa Anti Rabi cewar bayan kuɗin da Nana ta bata ba shi ma ta sake bashi wasu. Sai dai ya sha faɗa kuma ya sha gargaɗi akan cewar kar ya sake kula ta. Kai ko kallon inda take ma kar ka sake yi. To ai ba za a kuma ba. Ya faɗa ne kawai. Amma wani ɓangare na zuciyarsa na ƙara raya masa yadda zai samu wasu kuɗin a gurinta a haɗuwarsu ta gaba. Don tun da ya bata lambarsa yake jiran kiranta. Wallahi Allah ne ya ji tausayina ya kawo min yarinyar nan. Allah kaɗai ya san me babanta yake yi. Ya faɗa a ransa yana ƙoƙarin sa takalminsa. Sai da ya ma anti sallama sannan ya fice daga gidan. Kamin ya isa gurin aikin nasa har addu'a yake Allah ya sa yau ma ta zo. Ya kuwa taki sa'a domin ya tarar da ita zaune a gurin tana ta ɓoye fuskarta kamar da yadda ta saba. Wannan karan bai tsaya komai ba ya nufi inda take. Nana na ganin shi ta fara dariya. Tun ɗazu na zo. Mu je waje mai magana. Ya faɗa yana kallon ɗaiɗaikun mutanen da ke wajen. Domin safiya ce, ba kamar rana ba ko dare da mutane ke taruwa a restoran ɗin sosai. Miƙewa ta yi tsaye ta riga shi fita, sannan ya fito ya same ta inda take tsaye jiya. Kin samo min aikin direban? Ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka. A'a, ta hana. Dama ƙarya kike yi. Da gaske ne mana. Shiru ne ya biyo baya na tsawon lokaci, sannan ya sake kallonta. Yau ma kina son na kai ki wani gurin ne ki ɓuya? Da sauri ta ɗaga kai. Eh, eh. To kawo kuɗi na karɓo babur ɗin. Amma yau ya ce sai an bashi 4,000. Ba ta tsaya komai ba ta buɗe jakarta ta ɗauko kuɗin ta miƙa masa. Na je can waje in jira ka kamar jiya? Eh. Ta nufa hanyar fita, shi kuma ya koma ciki gurin abokinsa. Ba laifi, yau ya manna masa 500. Ya karɓi kullum babur ɗin ya fito, ya kunna ya hau ya fito waje. Yana isowa bata tsaya komai ba ta hau ta ɓoye fuskarta. Sai da suka yi nisa sosai sannan ya fara tunanin inda zai kai ta. Ya san dai ba zai ce zai kai ta gidan Anti Rabi ba, bayan ɗazu da safen nan ma ta gama masa gargaɗi. To ina zai kai ta? Ko ya kai ta gidan gwaggon shi ne, ko gidan Kawu Bala. Kuma idan ya kai ta suka gano ɓoyewa take ba za su yi masa faɗa ba? Sai tambayar kansa yake yana neman mafita. Bai ankara bai ji kamar an bugi babur ɗin nasu. Yana ƙoƙarin saita babur ɗin suka faɗi ƙasa daga shi har ita. Babur ɗin ya haye kan shi, ita kuma ta mulmula ta faɗa kwalbati. Kamar ita tafi kowa ihu a duniya, haka ta kwala ihu ta fashe da kuka tana duba hannunta da ya rauni, da ƙafarta, har ma da gefen fuskarta. Dama can ko allura za a yi mata sai an yi da gaske, balle kuma wanda da ta kurje a hannu da ƙafa da fuska. Wayyo Allah na, wayyo Allah na, sai na faɗa wa kowa, sai an kashe ka yau, wallahi kai ne ka ji min rauni, kai ne ka faɗar da ni da babur, sai na faɗa wa kowa, yau sai an kashe ka. Cikin wani irin kuka da tsoro take faɗar hakan tana kallon jikinta. Eh na jin haka ya manta da nasa ciwon ya taso ya nufo ta, ya ɗaga ta, mutane sai sannu suke mata. Ganin yana jan ƙafarsa ne wani ya ce, za ka iya jan babur ɗin kuwa? Eh zan iya, ku taimaka ku ɗora min ita don Allah. Sai da ya hau sannan suka ɗora masa Nana, ita ko sai faman ihu take tana faɗin sai ta faɗa a gidansu. A hankali ya fara tafiya gabansa na mugun faɗuwa kamar zai fito fili. Sai da ya samu wani kemis sannan ya faka babur ɗinsa a gurin. Ya sauko ya riƙo ta suka shiga ciki. Zaunar da ita yayi, sannan ya ce mata bari na gyara fakin ɗin babur ɗina. Bata ko kula shi ba, kuka kawai take tana duba ƙafarta don har cinyarta ta ji ciwo. Ya'e na isa ya haye babur ɗinsa ya auna a guje, bai nufi ko ina ba sai unguwarsu. Kamin ya isa har wani zazzaɓi ne ya rufe shi. Dan babu muryar da yake ji sai tana na tana faɗin sai ta faɗa a 'yan gidansu, yau sai an kashe shi. Laifi 10 da 20. Ga ɓoyen da yake mata, ga na faɗar da ita akan babur ɗinsa. Dan ya san yarinyar 'yar masu abu ce, Wataƙila ma ita kaɗai iyayenta suka haifa, ya san kuma ba za su ƙyale ba. Kamar wani mahaukaci haka ya shigo gida, hannunsa na ta jini sai ɗingishi yake. Anti na ganin shi gabanta ya faɗi. Eh eh, lafiya? Kasa ce mata komai ya zauna a bakin ƙofar ɗakinta ya dafe kanshi. Lafiya wai? Hatsari kai ne? Eh, yarinya ce ta roƙe ni na kawo ta nan, shine na sake aro babur. Muna tawowa sai wani mai nafef ya kaɗe ni, muka faɗi ta ji ciwo, ni ma na ji ciwo. Anti Rabi ta dafe ƙirji tana faɗin me? La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Eh ya kalle ta a tsorace so ma magana gumi na karyo masa. Kuma wallahi na ji tana cewa sai ta faɗa a 'yan gidansu, wai yau sai an kashe ni tunda na faɗar da ita akan babur. A take cikin Anti Rabi ya murɗa, ta ɗora hannu akai ta fashe da kuka. Ka gani ko? Sai da na gargaɗe ka amma baka ji ba. Allah kaɗai ya san waye ubanta. Mun shiga uku. Yanzu ina yarinyar take? Na bata a can wani kemis, gudowa ne. Kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mun shiga uku. Ta faɗa tana nufar butar da ke tsakar gidan ta ɗauka ta nufi banɗaki. Miƙewa AA ya fice daga gidan. Wani kemis a unguwarsu ya nufa. Yana isa bai tsaya ko gaisa da abokin nasa bai ce don Allah Iliya kai min treatment ɗin ciwon nan. Kuma kai min allurar malaria. Ina jin zazzaɓin malaria ne ya taso min. Tab. Yo zazzaɓin me ma ba zai taso maka ba AA. Shi wanda ya ƙi ji ai ba ya ƙi gani ba. Masu saurare, me kuke tunanin zai faru da Nana da AA ya baro ta a kemis? Shin za ta faɗa a gidansu ko kuwa za ta ɓoye? Idan ta faɗa wani irin mataki ne zai biyo baya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.